At this point in time, the Speaker has already given the access to the chamber
Any complaint?
where His Excellency Dr. Dauda Lawal will present the budget to the House.
Any complaint? Honorable Bashir
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
As part of the procedure,
Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, ɗan uwana 'yan majalisa, na miƙe ne domin in gabatar da ƙorafi na 'yan uwana 'yan majalisa masu girma, masu albarka. Mun zo nan ne al'umma suka kawo mu domin mu kare haƙƙinsu, mu kare mutuncinsu, mu kare martabar al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara gaba ɗaya. Doka ta ba mu dama a cikin jihar Zamfara, duk wani mai madafun iko, idan muna buƙatar mu bincike shi, mu neme shi ya zo ya yi mana bayani, domin abin da ba mu gane ba ya fahimtar da mu mu gane. Bisa ga wannan, kwamishina na ma'aikatar bajet, wannan majalisa mai albarka ta gayyace shi sau uku bai zo ba, kuma bai kawo wani dalili na rashin zuwa ne ba. Da wannan nake neman goyon bayan 'yan majalisa, saboda rashin mutuntawa da yawa majalisa, mu fidda shi daga cikin wannan zauren majalisa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Any secondment on this motion? Honorable Bashir Ali Bello.
A shugaban wannan majalisa, 'yan uwana 'yan majalisa, mayan mayan baki waɗanda na wannan gida, sunana Honorable Basiru Bello, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Yamma. Na goyi bayan ɗan uwana bisa kudurin da ya kawo na wannan kwamishina bisa ga walakantawa da cin mutunci da yake ma wannan gida. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Any contribution? Any contribution? Honorable Aminu Ibrahim Kasuwan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma kakakin wannan majalisa ta bakwai mai albarka, 'yan uwana 'yan majalisa, shugabanni da suke wannan gida, ina yi kowa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Kudu. Na goyi bayan wannan ƙuduri da 'yan uwana suka gabatar a majalisa na fitar da wannan kwamishina daga wannan zaure mai albarka. Daga cikin kwamishinonin da cikin kwamitocin da suka gayyace shi, akwai kwamiti na jin daɗi da walwalar al'umma, wanda mun gayyace shi karo biyu, yana barin muna har sai lokaci ya cika ba tare da ya zo ba, kuma ba tare da ya aiko mana da wani uzuri ba. Kuma muna tabbacin saƙonmu ya same shi kuma bai tafi ba. To bisa ga wannan, mun san muna da shi da wannan gida, constitution na ƙasa shi ya ba shi ƙarfi, kuma shi ya kafa shi, kuma shi ya ba mu damar gayyatar duk wani wanda an riƙe da madafun iko wanda muka yi ma appropriating kuɗi ko yake ta'ammali da kuɗin jama'a. To bisa ga wannan, mun gayyato shi bai ansa kira ba. Muna da buƙata a sallame shi daga wannan zaure, kuma kada ya sake shigowa wannan zaure ko wannan gida har sai sadda ya ce ya nemi alfarma a media ta magana ko ta rubutu ko ta kallo, wannan gida ya yafe mashi, kuma kada a yi ma'aikatar shi kasafi a wannan shekara sai ya tuba. Assalamu alaikum.
Majalisa, suna da Honorable Faruk Musa Dosara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta ɗaya. Ɗan uwana 'yan majalisa, na miƙe tsaye domin in ce wani abu game da wannan matsala da muka tattauna a kanta.